Zubun na gurin.
Kai!
Yaya zan yi da rayuwata?
Tun da sauran haske nake gaya muku, ku gaya mana abin da ya kawo ku ƙauyen Sandarka. Gashi har dare ya yi. Kai, ka ce ka zo gurin Falmata. Amaryata, Falmata, matan Gos ne, shi kadai. Wai waye wannan Gos ne?
Kai!
Da kai ma mai gida.
Gama lafiya. Da'ima.
Lalle kuna da ƙwarin gwiwa, sannan kun tafka babban kuskuren da ba shi da na biyu. Har yanki na ma? Duna! Ku kashe mun su, ku jefa mun su a ruwa. Kun gane ai?
An gama mai gida.
Ba na son kuskure.
An gama mai gida.
Da kai ma mai gida.
Tashi! Tashi! Tashi!
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Wallahi ta wasu. Na rantse da Allah yau. Wallahi ji daɗi zai yi. Kai nan ma zan.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Duna! Ya haka ta faru?
Sirrin kyau.
Ku shiga garin nan, duk inda suke ina son ku kawo mun su a raye ne. Ban san ko ƙwarzani ya taɓa su a raye.
Sirrin kyau, sirrin kyau. Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Wallahi yau ni ji daɗi. Dan ƙauyen Sandarka wallahi can ni yi. Yau duk wanda za a yi ta sai na dawo da Safwan kuma in dawo mai da mata Tefa. In duk wanda za a yi ta kuma wallahi in mai garin garin na ya takura, wallahi in mai sarar guna in babbake kowa in soye in dawo ta. Mutum nawa ne yanke mu kunne Sakkwato? La ilaha illallah, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, ka dubi girman Allah. Wallahi mahaukaci nike.
Kai ga takohi ni na ta ma wallahi yaƙi zaka tai.
Amma kana ji, wallahi ka bai min waga wasa. Dan ina iya ma sarar guna wata ran a ce tsautsayi.
Ha. Ai abin nan mene ka zo nan ka laɓe kamar wani ƙauren.
Shin kai ba kai na ɗan iskan nan manemi mata?
Na riga na yi ritaya yanzu, alhamdulillah, ka ga mu nan tuba tuba akwai daɗi. Ni so nake ma wallahi daga nan in koma garin da aka yi Shehu Usman Dan Fodiyo can Sokoto.
Sakkwato? A wallahi wallahi yayi. Wallahi abin da Salamu alaikum magaisa.
Ai, na riga na tuba. Wa Wa
Kai gani nan. Wa nan nake. Wa alaikum.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ai ka ji irin ta. Shi jaki duk yadda an kai da shi wallahi sai ya ci kara.
A kai.
Wallahi.
Kai, kai.
Tuban mazuru.
Kai, ɗaliba ta ce.
Ƙarya kake.
Ɗaliba ta ce.
Duk yadda Kai kan dai kai mutuwa 'yan iska za ka yi duk yadda an.
Kuma kaga akwai aure a tsakaninmu. A kai ba dai.
Wallahi in.
To me yasa?
Gashi yanzu kaga mace kana bin ta da kallo.
Yanzu ma ka ganin walima nake son in tafi.
Da mun ce ai mana firi biyu na wuta ba magane ka ba, to garwa shi ya danne ka.
Ka ci Abu na ɗinka.
To ya awali me? Eh, dama eh awali me.
Eh.
Ni yanzu ƙauyen sandar ka ni wallahi.
Ina? Ƙauyen sandarka?
Wallahi in.
Eh, jiki magayi.
A.
Wallahi tallahi jiki magayi. Ni jiya ma na ji an ce an kawo kawawaki sun kai 10 daga sandarka.
Amma dai babu Safuwan
Yo, waye sani? Waye sani in ma da Safuwan a ciki. Sai an jima.
Ka. Wai ko komawa dai na kai. Kai wallahi sai na tai. Duk wanda za a yi.
Idan za ku kwana kuna gudu, ba za ku fita daga cikin ƙauyen nan ba.
Ban gane ba, kin san daga inda muke ne?
Ko daga ina kuke, na sa a cikin ƙauyen Sandanka kuke, kuma har yanzu a cikin ta kuke.
Ke malama, ko da a ce daga Bauchi muke gudun nan, ya kamata yanzu a ce mun shiga Gombe.
Ba sunana malama ba, sunana Fatima. Wannan kuma ƙanwata ce, sunanta Fa'iza.
Kaga, Allah ya maka farin jinin haɗuwa da masu na Fatima. Sai ka roƙa mana alfarma, ta nuna mana hanyar da za mu fita.
Ba ku da wata hanya, garin na ɗaure take, saboda duk wanda ya shiga garin nan ba shi da wani hanya.
Ya salam. Lalle garin nan cike yake da tsafi.
Da za ku iya cire tsoro, ku tunkari abin da kuke tsoro, da kun yi sama nasara a rayuwarku. Kash, amma hakan ba zai yiwu ba, domin ku sai kun shirya.
Mutanen da kika ce a tsaface suke, ta yaya zan iya tunkarar su?
Ga su nan fa, wallahi ga su nan fa. Kun ga, ku biyo ni kafin lokaci ya ƙure muku.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Ya daga shawo kwana kun dawo da mu cikin garin nan?
Tun jiya muke gudu fa, amma daga shawo kwana kawai na ga mun shigo cikin gari.
Lalle wani tsafan gari ne.
Yanzu na tabbatar da cewa ba laifin Fatima bane da ta kasa barin garin nan.
Ƙasa ƙasa da muryanku. Ku yi ƙasa ƙasa ka aji. Nan shine bayan gidanmu. Ku jira ni ina zuwa. Ga wannan, ku fara wanke fuskar ku. Zan taimake ku daga cikin irin gadon gidanmu. Amma tukuna ga wannan, ku fara ɓoye fuskar ku.
Me za mu yi da wannan?
Ku ɓoye fuskar ku. Amma ku fara wanke fuskar ku, ina zuwa.
Sirrin kyau.
Tabbas ba zai yiwu ba. Ɓoye su aka yi a garin nan. Don ba yanda za a yi su bar wannan garin. Sannan kuma duk wanda ya ɓoye su a wannan garin ya san ni waye. Sai ya mutu, sai na kashe shi.
Faɗi ka ƙara mai gida, ba wai bane ba ma Allah ya isa wallahi, wallahi ba a taɓa mu maƙyali, wallahi Allah, wallahi koyo ko yanzu, wallahi akan biyun nan sai mun ci dubu a ƙauyen nan. Ba kyau ba daɗi, wallahi kyau aka fi mu ba dai ƙarfi ba. Yaro ka kalle ni yanda nake haka, haka zuciyata take, ka kalle fuska na da kyau. Wallahi yanda nake mummuna haka zuciyata take da muni dan durin kuwa. Ko yau ko yanzu, ko yanzu yanzun nan in kuma yaro ya musa.
Yes. Hannu ya iya jiki ya saba. Ɗan kunama nake, mala'ikan yaran samarin jeji.
Ko sun iya bare sun yarda ɗan turin uwa, sai ka ce za mu ce wallahi. Idan sun shirya, mu ma mun shirya. Ko yanzu, ko nan da sakanni, ba za mu saurara musu ba.
Haka muke, ba mu wuce haka ba. A rada hankalin ɗiya maza muke kallo. A rada ba ma tsoro, ba ma gudu, ko ruwan da ke gudu ba ma sha. Allah ya haɗa kowa sai tashi ta fushe shi.
Tuma dumadu jawo kai jawo abokin tafiya. Isan zama da mu ya tara na beli. In babu na beli ya sai ya dai sai takalmin gudu ya ɗora kafarsa ɗan fataccen durin uwa.
Sirrin kyau.
Wai kai ba ma ka tsoro kana yawo a haka babu takunkumin nan, ba ka tsoron su gane ka?
Kya wani tsoro, ƙyale su, ba wanda zai gani.
Sirrin kyau.
Gaskiya na yi dace.
Sirrin kyau.
Kina da kyau fa.
Da gaske?
To ba ni furen in sha mana. Ko ni zan fara baki?
Gashi.
Baki wani ba?
Gashi.
Sai kin fara sha kafin ni na sha. Da daɗi, amma in kika bani da hannun ki zai fi daɗi.
Da gaske?
Mana gashi. Amma akwai zuma cikin nonon nan ko?
Khalil. Haba Khalil, ka fa san halin da muke ciki a wannan garin. Amma sai ka dinga yawo ko rufe fuskar ka baka yi.
Malam, me kafa garin nan? Ba soyayya ba? To me laifina ni ma ina soyayya.
Kaga. Ban hana ka soyayya ba, Khalil. Amma ka sani ba ma cikin kwanciyar hankalin da har za mu zo muna soyayya a wannan garin.
To limamin soyayya, je ka, zan zo.
A wallahi. Kafa ta kafar ka wallahi, dan baka isa ka zo ka samu a cikin matsala ba. Fice da Allah. Khalil! Musa! Inna lillahi. Khalil! Khalil!
Amma kafin na taya ka yaƙin dawo da matarka Fatima, zan so ka bani amsar tambayar da zan maka. Safwan, kana son matanka?
Khalil, ina son Fatima.
Da wannan amsar da ka bani, na amince zan taya ka, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi har sai ka dawo da matarka.
Musa.
Ghost, ghost, ghost.
Ghost.
In baka sani bai ka sani. Saboda babu wanda ya sani. Kuma sanin da ba zai taɓa maka amfani ba har abada. Na san za ka yi mamaki kasancewa ta ghost. Duk abin da ya faru tsakaninka da Fatima a baya, ni ne na tsara shi. Babu wanda ya sani. Idan baka manta ba, ranar farko da ka fara haɗuwa da Fatima, ni na ce maka mummuna ce. Yadda ka gani sai ba, haka Fatima take. Yadda ka san an tsaga kara, kamanninsa ɗaya, komai da komai ba bambanci. Ni na hana ta daga kafinta, hoton ta bar fuskata a buɗe. Sa'an nan na bi ka gida, na ƙara jaddada maka kamannin Fatima mummuna ce. Duk abin da ya faru tsakaninka da Fatima, ni ne sila. Fatima yarinyan ƙanwar mamana ne. Ni na shirya komai, saboda na taso da san Fatima a cikin zuciyata. Mamanta ita tarke ni tun ina ƙaramin yaro. Shi yasa ba zan iya barinta ba. Amma ta yi muris ta ƙi amincewa da ni. Shi yasa na ɗau alwashin cewa Fatima ba za ta taɓa zaman aure ba. Sa'an nan ka sani, Ni na turo Mubarak ya aure ta. Sannan na turo a ɗauke ta. Ana gobe ɗaurin aurenta saboda a zarge ka. Sa'an nan ni ne na ba ta umarnin cewa kar ta buɗe fuskanta a gidanka har sai ka so ta inda take. Saboda fuskar ta mai tsada ce.
Amma Musa, me yasa kai mana haka?
Na yi haka ne saboda ni ne Ghost. Saboda ni ke riƙe da mulkin ƙauyen Sandarka. Sa'an nan ka sani, makirci na bai ƙare a nan ba. Ni na kashe mahaifin Fatima saboda na ji yana maganar za ta koma gidanka. Na ƙoƙarin canza mai ra'ayi. Na gaba zai fahimta ba bai ji ba, shi yasa ne ƙoƙarin kaure shi. Sa'an nan ka sani ba zan kashe ka yanzu ba. Sai na yi wasa da rayuwarka kamar yadda na saba. Idan kana son Fatima, sai ka fito dandali gobe. Na haɗa ka gasar dambe da jarumi na Gwaje. Sa'an nan dole sai an kashe mutum ɗaya. Dokar guda ɗaya ce, dole a kashe mutum ɗaya. Nasara ko mutuwa. Na barka ka shirya daga nan zuwa gobe. Idan har ka ci wannan gasa, babu makawa za ka ɗauke ta ka tafi da ita. Ina ma fatan rashin nasara a wannan gasa da za a sa.
Ghosts. Ghosts. Ghosts.